Mu kiyaye, Allah ka gafarta mana. Dan gara gato. Na? Kai, a takbir. A takbir. A takbir. Wato Kala Kato ta zama shiriri ta kare. Yanzu na fahimci abin da ya saura mawa ɗan Kala Kato ƙarfin hali. Akwai abin da ake ce ne ƙarfin hali. Wato shi kai shi kansa ya gane wannan kwangilar ba za ta ciwu ba. Wannan kwangilar sai dai a maida ta. Abin da ya sauran ƙarfin hali ya saura. Tambaya ta 11, mun gama da 10, mun shiga 12, za mu ɗaure. Yanzu tambaya ta 11 za a ɗaure. Tambayar da ne wa ɗan Kala Kato, bari mu gane cewa ɗan Kala Kato ta ƙare. Wallahi da na saurara ni kare dai ta dariya a cikin ɗaki. Na ce ƙarshen tika tiki tik an zo. Na ce ɗan Kala Kato, tun da ka ce ba ka da buƙatar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka iya ka gane Qur'ani, ka san shi da kyau. Annabi babu ƙarin bayanin da zai maka akan Qur'ani. Saboda haka duk bayanan da manzon Allah ya kan Qur'ani da aikace aikace da yayi na fasara Qur'ani, kai wannan duk baka da buƙata, saboda kai ma ka kai kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har sa ƙarfi da kake yi, wai sai kai ƙoƙarin ka nuna mana wai kai Qur'ani kake karewa, mu kuma muna kare Buhari. Qur'ani kake rushewa ne. Ai daga san da kai faɗa da sunna ka rushe Qur'ani. Na ce to ga abin da muke so kai mana bayani. Allah ya ce qutilal insanu ma akfarahu.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره.
Summa amatahu.
ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Full stop, full stop, full stop. Allah yake tambayar ɗan adam, min ayi shay'in khalaqahu, wai daga menene Ubangiji ya halicci ɗan adam? Sai Allah ya ce min nutfatin, daga digon mani, khalaqahu ya halicce shi, faqaddara, sannan ya kaddara shi. An gane karatu? Summa sabila yassara. Sannan wannan hanyar, matsatsiyar hanya, Allah ya sauƙaƙe mashi fito da shi duniya. Yayin da ya zo duniya kuma ya girma, wataƙila ya tsufa, ya mutu. Summa amatahu, daga nan sai Allah ya kashe shi. Fa qabarahu, sannan ya masa kabari. Na ce a nan gurin Allah ya ambaci kabari a ina? A cikin Alƙur'ani mai girma. Sai kuma Allah ya ce shi ke yin kabarin. Summa amatahu Fa aqbarahu.
فأقبره.
Allah shi ke kashe ɗan adam, sannan sai wa ɗan adam ne Kabari.
Kabari.
Sai ce to dan Kala Kato, ina so kai mana bayani. Shin kabarin nan Allah ne zai yi kabarin ko kuma mutane ne za su yi kabarin? Idan mutane za su yi kabarin kuma, ka kawo mana aya Qur'ani da girma ta bayyana mana yadda ake kabarin, yadda ake tona shi, da yadda ake sakawa, da yadda ake, ka kawo mana aya.
An gane wannan?
Na'am.
Na ce masa kai da baya ce min nutfatin khalaqahu faqaddara, khalaqahu faqaddara. Allah shi ya halicci ɗan adam daga ɗigon mani, sannan kuma ya kaddara shi.
Na'am.
Na ce da ya kaddara, dan kar kafin ce ai an sa a fili take. Ya ce ɗan adam abin da Allah ya kaddara masa shi ne yadda zai rayu, da abin da zai samu, da abin da zai same shi, da kaza da kaza da kaza. Aka ta lissafin kaddara, aka ce to duk wannan shi ne abin da Allah madaukakin sarki ya kaddarawa ɗan adam. Ya ce ku ji wata tambaya. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wanda ka tara Ramadan ka sura.
Na'am.
Wai shi ne ya ansa faqaddara. Kusan da ya ban tausayi. Wato akwai abin da ake cewa ƙaramin sani hukumi ne. Wai akwai abin da Laraba suke cewa lam yara illa rasa dik. Wai wani ne tun da aka haifo shi a duniya makaho ne har ya girma. Ranar kawai sai Allah ya buɗe masa ido. Daidai sai da ya buɗe ido nan kuma wani katon zakara ya miƙo kansa, sai ya kan zakara. Kafin ya gama leƙawa ya ga sauran gangan jikin zakara, sai ya sake komawa ya rufe. Saboda haka a rayuwarsa bai taɓa gani kan zakara. Da zo ana ba da labarin aka ce akwai wani jirgin ruwa ya makaro kaya, sai da aka wuta biyu ana sake kaya. Babban ya ce, babban ce ya kai girman kan zakara. Saboda abin da ke wasu riƙe. Sai yanzu na fahimci a harkar karatu, wato kan zakara ya sani. Shi yasa da an zo ana magana ilimi sai ya ɗauko kan zakara ya gwada da
Da
jirgin ruwa, ba ma tirna da aka yi wuri ba. Yanzu don Allah, mutumin da bai san bambanci tsakanin faƙaddara ku da faƙaddara lahu, ba Ƙur'ani cewa min nutfatin khalaqahu faƙaddara lahu ba, min nutfatin khalaqahu faqaddara. Bai san bambanci tsakanin qaddara ku da qaddara lahu ba. Wai wannan shine zai zo mutane tafsirin Qur'an da Qur'an. Wace maka aikin jahilai ne wannan? Da abin da zai samu da wanda zai same shi da kaza da kaza da kaza, to shine duk abubuwan da Allah ya kaddaro mashi. Waye ya gaya maka kalmar faqaddarahu tana da alaka da zai yi rashin lafiya, zai samu kuɗi, kaza zai same shi, sai wani ne? Wannan abubuwa ne da kuddira da aka kaddara masa, aka kaddara su a gare shi. Wannan ba aka kaddara su a gare shi, faqaddarahu shi din ne aka kaddara. To me aka kaddara shi shi ne? Shi ne malamai suka ce faqaddarahu adwaran. Faqaddarahu ne adwaran. Da Allah ya halicci ɗan adam, saboda wurin ana magana halitta ne, sai ya kaddara masa matakai na girma. Da yana ɗigon mani ya koma mai jini, da shi ɗan adam ne karan kansa shi aka kaddara shi sai ya dawo mai, ba aka kaddara masa wani abu ya zo same shi ba. Kuna gane karatu? Da yana jini kuma sai aka kaddara shi ya koma mai tsoka, ko? Sannan aka haifo shi tun yana ƙarami, ko? Aka kaddara shi ya wuce mataki na gaba, ya zama mai, ya zama matashi, ya wuce gaba, ya zama dattijo, wataƙila har ya tsufa, har aka kai lokacin da zai mutu, sun ba a bata hufa a kabar. Bai san menene kaddara huda kaddara da ba, saboda jahilta harshen larabci. Ke zai ta kwaso ayoyin kaddara. Ba mu yarda da kaddara ba ne, mu ne muke yarda da kaddara ba. Ai muga ayoyin kaddara cikin Alƙur'ani mai girma.
Ko ba mu ga su ba? Mun ga su, suna nan birjik a cikin Alƙur'ani mai girma. Ana rama alam nakhluqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم.
Mun sai gaba.
فنعم القادرون.
Inna kulli shay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Wa kana amru llahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wa labisa sinina fi ahli Madyana. Fa
لبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Je kana da Allah ya kan wa tahmilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد كل شيء عنده
بمقدار. Sai ka san menene abin da aka kaddara ɗan adam da abin da aka kaddara masa.
Na'am.
Ba zan kuma gane wannan. Malamai suka ce nan faqaddarahu ay faqaddarahu aqwaran. Allah sai ya kaddara shi ya rayu mataki bayan mataki, ba magana ce ta zai samu kaza ko kaza zai same shi ba. Kamar da Qur'ani ya ce ma lakum la tarjuna lillahi wa qara.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
A nan ana maganar alkalku aqwaran, shi ne abin da Qur'ani yake magana kan shi.
Na'am.
Dan gauye. Wannan farkon tambayar ne. To ga ƙarshen tambayar. Allah ya ce shi zai yi wa ɗan adam mai kabari.
Na'am.
Shi zai wa ɗan adam kabari. Na ce to ya Allah zai masa kabari? Idan kuma ɗan adam ne zai yi kabari, jira za a yi Allah ya masa kabari, ko ɗan adam ne zai yi kabari? Yaya ya nuna mana a Qur'ani da aka faɗi yadda ake yin kabari a cikin Qur'ani. Bari ku ji amsar ɗan gane kato. Ya ce ai kabari kashi biyu ne. Akwai kabarin da Allah yake yi, akwai kabarin da mutane suke yi. Ya ce kabarin da Allah yake yi shi ne wanda ran kowa Allah yake sa shi a cikin wannan kabari. Ko ka ƙone, ko ka faɗo, ko kura ta cinye ka, ko ka faɗa cikin teku, yadda ba a samu gawa ba balle a mata kabarin da za a mata wannan na zahiri. To shi wannan a can kabarin Allah a can za a je a mashi kabari. An gane? Ya ce shi yasa da Allah madaukakin sarki ya ce zai tada wanda ke cikin kaburbura. To wanda kura ta cinye shi ya za a tado shi? Kenan wani kabari ne a wajen Allah yadda can ake sa rayukan mutane. Shi ne kabarin da ake magana za Allah zai yi, shi da nasu ba mata hu fa kabara. Ya ce shi wannan kabarin da zahiri Shine wanda mutane suke yi. Me hujjar sa kan wancan kabari? Ya ce Allah ya ce kalla inna kitaban
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
abrar. Shi kansa yana zuwa wannan wurin sai ya gane cewa karatun ya damuce, sai bai fasara ayar. Wa abin da ke so nuna, kalla inna kitabal abrari, lalle kaburburan mutanen kirki, rayukansu lafi illiyin, suna cikin wannan makabarta ta illiyin da anan ne Allah yake sa kaburburan, yake sa rayukansu. A tarihin duniya wa ya taɓa yin wannan fasar banda dan ƙalana? To kaddara mun yadda haka akwai wannan aya ta kalla inna kitabal abrar lafi illiyin, tana magana kan rayukan bayi da masu imani da Allah yake ajiye su a wata makabarta mai suna illiyin. To yanzu makabartun sun ga kenan za su kai uku, domin banda wancan kabari na zahiri, ga kuma kabari na da Allah inda yake sanya mutanen kirki. To kuma akwai da Allah ya ce kalla inna kitabal fujjar.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
To gidan ka kuma sake samu kuma yanzu wata makabarta mai suna Fice, inda kuma ake sanya rayuka kangararru. Daga lokacin da kace kai baka yi da annabi ya fassara maka ba, ka gama lalacewa. To bari ku ci, ba da wajen ba ku dariya ba. Har yanzu muna nan muna kan kanmu. To shi kabarin da muke tonawa, muke sa mutane muke binne su, gwada mana aya ta gwada yadda za a yi. Sai ya ce fa ba sallahu qurama.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Ja ka ƙarshen aya.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Lokacin da ya annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya ko?
Na'am.
Kuma ya rasa ya zai yi gawa. Fa ba asallahu qurama, sai Allah ya turo hankaka li yuriyahu, domin ya gwada mai shi kaifa yuwari sawata ake, yaya zai binne gawan ɗan uwansa. Ƙarshe sai ke cewa kai tona yanzu da ka ne basira ta har ta kai ga ban kai ga wannan hankaka ba. Hankaka ya san yadda za a yi binne wanda ya mutu, ni ba sai yadda za a binne wanda ya mutu ba. Na ji na da wannan ita ce hujjar dan abin da ya yi wa mutum kabari. Allah ya turo hankaka ya gwada wa ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam yadda zai yi. To ai baka asa tambayar ta wa yanzu. Da hankakan ya zo, ya gwada mashi yadda zai yi? Ya koya mashi yadda ake yi? Ya asa tambaya ta, ya asa tambaya ta bai.
هذا شرع ليس شرع.
Tambayar shi ne a wanda duk kana so a tafiya ta dogon turanci ne. Duka wannan mu amince kuma hankaka ya zo ya koyar. To ya hankaka ya koyar? Nuna mana Qur'ani inda Qur'ani ya yi bayanin cewa ga yadda hankaka ya koya masa yadda za a binne gawa. Ya aka yi wajen binnewa? Ya hankaka ya gwada masa? Ai yanzu ka ce babu da buƙatar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka kawo ta ta fassara maka Qur'ani ba. Ko? Na gwada mana Qur'ani yadda hankaka ya koya mashi. Hankaka ya zo ya gwada masa, mun yadda hankaka ya zo ya gwada masa, to yaya ya gwada mashi? Gwada mana Qur'ani. Sauna kira mana shi a shafi. Ba ka iya yin musulunci sai ka samu taimakon sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Wasallam.
Kai musulunci ba Qur'ani kan dama ba zai yi ba, ka riga ka halaka. Dole in za ka yi musulunci sai ka yi ne sai da Alqur'ani mai girma. Na bayan sai da Alqur'ani mai girma, kuma masdar na biyu na shari'a shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita za ta zo ta maka bayanin mai Qur'ani ya kusa. To ai kun ce ma farradna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba abin da muka bari a Qur'ani bai magana kan shi ba. Kwarai da gaske. Ba abin da Allah bai magana kan shi. Daidai ne. Ba bisa ba nake akan wannan ba. Ai wani bai Yahudi ya taɓa zuwa ya samu ɗaya daga cikin magabata. Ya ce kun ce Qur'ani ba abin da Allah bai bayani ba. Ya ce ƙwarai ko bayani bayani a ciki. Ya ce to gwada mana inda ake yin waina a Qur'ani. Yadda ake masa. Ya ce yadda ake masa, ya ce ai zan gwada maka. A ce a nemo mai masa. Sai aka samu wa mai masa. Ya ce ke za a yi masa da me ake buƙata? Ta ce a samu garin alkama, a samu kaza, a samu kaza, a haɗa, a jiga, a buga. Ya ce yi mana practically mu gani. Aka kawo wannan baiwar Allah kamin a haka. An can sai gashi an kawo tan da an fara yin masa. Sai ga waina ta tabbata. Sai ce to kaga yadda ake waina. Ya ce ba na sai da hankali. Kai da ya ce ka nuna ma cikin Alƙur'ani sai ka kira mai waina da gurin da ake waina. Sai ce ai wannan ɗin ma Alƙur'ani da na gani shi ya ce fasalu ahla zikiri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Qur'ani da ya nuna min ya ce in ban san yadda ake yin abu ba aka tambaye ni, to in samu wanda ya iya in tambaye shi. Shi yasa na samo ta na tambaye ta kuma ta yi bayani. Ai a cikin Alƙur'anin da samu. An gane karatu? Kenan Alƙur'ani mai girma dukkan usul na asali na komai a duniya akwai a ciki.
Na'am.
Amma akwai abin da ana buƙatar bayanin sa in detail. Ya za a yi abu, ya za a aiwatar da shi, ko yaushe za a yi, ko a ina za a yi. Ƙur'ani ya ba da asali, sai kuma sunna ta Annabi Muhammad.
Sallallahu
Shi annabi da aka sauka Ƙur'anin Allah ya ce ka zo ka musu bayani, shi kuma sai zo sai ya bayani yadda ake yi. To sai ka ce kai baka yadda annabi ya bayani ba, kai kwakwalwarka daidai take da kwakwalwar annabi. Duk yadda annabi ya gane Ƙur'ani kai ma haka ka gane shi. Annabi kare ya sa maka baki. Bari a barka kai za ka yi mutane bayani. Sakarai. Ko bambanci tsakanin fakaddara da fakaddara da baka sani ba a larabci. Sannan ka zo ka ce tafsirul Qur'an bil Qur'an, wa ya muka ce kake tafsirul Qur'an bil Qur'an? Kai hauka bai hauka kake in baka sani baka san da wannan. Ya ci gaba wani da muka kawo mutum ya faɗi.
Rasma rusuban.
Wani irin zirin samu mai kai da kunnuwa. Dan za ka gano ai kana tafiya da zero. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.